Wai shi babba da jikka isko yara sun kakkafa, sun yayyanka, sun kakkafa suna gashi. Wai su ya jinjina musu. Sun girma za su iya sa dukiyoyinsu ga addini. Jahili ne ka san. In kana da jahili ka kai ga babba da jikka an kai yaka. Maimakon ya yi musu haɗa, ya tsawata musu daga bid'a, wani bid'a ɗai ƙarfi yayi saboda yana jahili. Bid'a ƙarfi ta layyatan tabarun yara. Ka ji wagga tabargaza. Kuma bid'a da ita ke so a raya, amma in an kai wani abu na sunna shi zai fito yana faɗa, yana kunhon baki, yana faɗa an yi sunna. Sunna ita ka faɗa da ita, amma bid'a ita ke rayarwa, ita ke yaba ma. Saboda lokacin bid'a ta shiga cikin aqida, to gakka nemi gyaran komi ya lalace. Sannan Imam Shatibi ya ce ga dawafi na ana yi gehen kabora. Ana dawafi ga kabora ko ba yi? A garuruwan musulmi ba. Kabarin musulmi za a zo ana dawafi, ana dawafi kamar da aka yi ga Kaaba. Da girma kabora a girma. Ya ce wallahi mu ta mun yi shahada akan hubbare, duk mai suka hubbare sai jini na ya halitta, sai mun yi shahada. Shahada mai shahada kuje. To ta kai shahada. Hubbare nan da kuke gani, don da ba dai tahiya tana tahiya ba, ba ana karanta tana tahiya ba, ba da'awa na tafiya ba. Wallahi dorar da Allah ya ba mu wanda ya sha ruwan sunna, ya sha aqida, wallahi hubbarin nan yana biyar da ita bisa ga sunnar annabi. Sai ya bisa ga sunnar annabi. To shi ka ku ba dai tahiya tana nan tana tafiya ba. Gam tsammani daga waɗanda suke yanzu sama, gam tsammani gare su. In ba su yi ba insha Allah ma zuwa bayan su, ko ma zuwa bayan su. Saboda abubuwa da a hankali ake fahimtar su, a hankali ake fahimtar su, yau fahimta ta karu, gobe ta karu. Wallahi insha Allah ko muna raye ko ba mu raye, sai an kai lokacin da an ka zo ɗakin nan da an ka gina bisa ga kabarin Shehu sai an rosa shi. Sai shi. Ko muna raye ko ba mu raye insha Allah sai an rosa shi. Ka zo, ka zo, ka zo, ka zo abin nan bakiya. Ka zo ga kaburan sahabbai nan, wani an kai magina ta kawo nan. Kaburan sahabbai suna nan bakiya da yawa. Babu wanda adda gini. In ka zo Makka, ka zo bakiya, in ka zo Madina. To ga kaburan sahabbai nan fallau ga hili. Shi Shehu ya kai ga sahabi guda daga cikin sahabban annabi ne? In an ka mai da kabarin Shehu kamar kabarin sahabban annabi, shi an ka mai da Shehu ko gaba an kai da shi? Ɗaukakawa ce ko kaskasawa ce? Insha Allah in an sha ruwan sunna aqida ta takahu, insha Allah nan gaba ko raye ko ba mu raye, in dai da'awar ga tana tahiya insha Allah da wani ana tawassuli da wani Allah ko ba yi. Imam Shatibi ya ce ana tawassuli da wani Allah, suna yi ko ba su yi? Allah da albarkacin Shehu Usmanu, Allah kai mana kaza, Allah dan ɗiɗiyan Shehu, Allah dan jikokin Shehu, Allah dan taɓa kunnen Shehu, Allah dan wai wai Allah na aka wa gajeren gate. Da hadha kitabullahi yantiqu bainana hal jaa fihi tawassalu bi fulanin. Ga littafin Allah nan tsakanin mu, shi ya zo cikin Alqur'ani cewa ku yi tawassuli da wane? Hal jaa fihi tawassalu bi fulanin? Hadha kitabullahi yantiqu bainana hal jaa fihi tawassalu bi fulan. Ga littafin Allah yana tsakanin mu, shi cikin littafin Allah ku yi tawassuli da Shehu Usman. Cikin littafin Allah ku yi tawassuli da wani bawa ko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, in ba ta hanyar neman shi addu'a ba. Ko ba tawassuli da shi sai ta hanyar neman shi addu'a. To amma ka ji zo na Allah dan Allah dan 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 Allah dan duwatsun Makka, Allah dan Uhudu, Allah dan Sabira da Uhudu, Allah dan maqamu Ibrahim, Allah Allah muna roƙonka, Allah dan jikokin Shehu, Allah dan ɗiyan Shehu, Allah dan Shehu da kakanni ne, Allah dan ƙubba, Allah dan mi dabba ƙubba mi, Allah dan ƙudubu da autadu da nujaba'u da nuqaba'u. Me ai kudubu da autadu da nujaba'u da nuqaba'u bayan hauka? Allah dan rijalul gaibi, ba hauka take na rijalul gaibi, aljannu ko Allah don rijalul ghaibi, Allah don jinnu nasibina. Ka ji wai shirme kawai, a jawo ga shegantaka, a jawo ga shegantaka, a haɗa Allah da su. Kai tawassuli da Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye masu kyau, Allah ya ce ku roƙe shi da su. To ina wai Allah don wani, don wani, don wani? Shi Allah ya ce ku yi tawassuli da sunaye ne, ku roƙe shi da su mana. Annabi ya karantar da addu'o'i da yawa da aka tawassuli da sunan Allah. In kana da wurin da ke damun, annabi ce ka aza hannunka na dama akan wurin, ka ce uku, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi, qudra mina na ba sifar Allah ba. To tawassuli da sifar Allah kenan, ana tawassuli da sifoyin Allah. Allahumma in a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, ka karanta so bakwai. Insha Allah in kai haka nan Allah zai ɗauke maka wannan curuta. To amma a jayowa ne, a jayowa ne, a yi ta shaye shaye ga Allah, ana ta jayo ma Allah abubuwa, ana cewa Allah yi don su. To yanzu kai muna ji kai da bai tace masallacin ga, ko mu ce mimbarin ga, kafintan da ya yi shi, in ka zo kana roƙo ne buƙata, sai ka ce mai don mimbarin nan da ka yi, ka yi min kaza. Ka mai sai baya ko baka mai sai baya ba? Ai kamata ya ka roƙe shi da abin da adda daraja. Gobe na iya koma wani iri ne, jibi na iya koma wani iri ne, don shi ya yi shi, kuma ka ce mai ya yi maka don shi. Ai ka zan da bai ta ce kenan. A to yau shiga ce ma Allah don Shehu, shi ya yi Shehu, ya suka yi Shehu da ya Shehu da yawa, sai ka ce mai wai Allah don Shehu Usmanu, dan ɗaya ka mai da Allah baya. Wa Allah don Shehu Usmanu? Kai in ka zo kai roƙonka aka kai Alhaji, sai ka ce mai Alhaji ina roƙonka don lebaran gana ka mai ma shara, kai min kaza, don lebaran gana ka mai ma shara, wanda gasa shara. Ka mai da Alhaji baya ko baka mai da baya ba? To abubuwan da Allah ya ce a yi tawassuli da su, da su ya kamata a yi tawassuli da Allah, ba da yaye yaye ba. Kuma da su tawassuli da wani Allah da shi, abin da babu mai iko gare shi ne in ba Allah ba. Duk abin da ba mai iko da shi in ba Allah ba, to ba a tawassuli da kowa da shi. Ba a neman ceto ko neman agaji ga kowa in ba Allah ba, ga Allah ɗaya ka iya shi. Ba da haihuwa wa ka yi? Allah ɗaya ka iya baka ɗa. In ka ce kada, in ka ce wani ka kira wani ya baka ɗa, ko ya baka arziki, ko ya baka lahiya, don aikin Allah ne. In ka kira Shehu ya baka, ka yi hauka. Bai wa faqidu shay'i la yutihi, wanda bai da abu na ba da shi bai badawa. Shehu ga yake dogara? Ga Allah yake dogaro. Shehu kai ne cewa yi idza sta'anta fasta'in billahi wa idza sta'anta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Shi ma Shehu ya rubuta wannan a cikin littafin shi. In za ka neman taimako, ka nema ga Allah. In za ka nemi ceto, sai ga abin da bawa na iya shi. Wannan babu laihi ka nemi bawa ya yi maka taimakon bawa ga abin da bawa ka iya. Kamar shehi babba, sai ka ce shehi ba kan dutsen nan, kuma yana yi ma dutsen, yana raye yana jin ka, kuma yana yi ma dutsen. Amma in bai raye, don da mai sharuɗan neman taimako ne guda, akwai sharuɗa guda uku. Neman taimako ga wani Allah akwai sharuɗa uku. Sharuɗa ya bin bawan nan ka iya yi na. In ka ce ɗauko ma dutsen da bai iya ɗauko shi, irin dutsen da sai mutum 30 sun talla talla, ka ce ɗauko min, ka san bai iyawa ko? Saboda haka abin da yaka iyawa. Sannan na biyu, ya kasance abin da wannan wanda aka neman ceton gare shi ko taimakon shi yana raye, ba matacce ba. Na biyu kenan. Sannan kuma yana nan kusa. Don in ka kira mutumin da aka Kano kace ma kaza, ko da yana raye, kaga aikin banza kai. Saboda haka sharaɗan nan sai sun cika sannan aka neman wani wanda ba Allah ba.
Har ya kasance tauhidi wanda a tsintsa. Yanzu Imamu Shaɗibi ya ce ya koma bako cikin sashen mutane. Tauhidi tsintsa. Da abin da suka karatu ba a tauhidul khalis ba ne ba. A in an zo ana karantar da kai tauhidi, sai a ɗauko maka Ummul Barahini ne a ciki bayan shirme, sai a ɗauko ma su qadal ghaisi. Ana karantar da kai tauhidi, a ɗauko ma qadal ghaisi ko Ummul Barahini. Ai na waɗannan littafan shirme ne, ba su karantar da kai Allah. Amma tauhidi in ana so a ɗauko Kitabut Tauhid, a ɗauko littafai na aƙida na gaskiya waɗanda Ahlus Sunna sun ka rubuta, sai a karantar da kai. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mishi rahama, ya ce wato aikata kaɗan daga cikin bid'a yana miƙa zuwa ga aikata mai yawa. Duk wanda ya yi bid'a kaɗan ya doge akan ta, wata rana babba zai yi, kuma mai yawa zai yi, don bid'a kullum karuwa ta kai, ko ka tuba ko ta ci gaba da karuwa har tumbuke ta yau ya. Shi sa kullum ƙoƙarin yan bid'a, ƙoƙarin su na su ƙara bid'a ne, ƙoƙarin su na su ƙara bid'a ne. Eh, ta ga sunna ya yi ƙoƙari ga aikin bid'a. Ka zo ka kwana sallah bisa ga bid'a, kai raka'a biyu bisa ga sunna yayi. Raka'a biyu akan sunna yayi ka kwana kana sallah akan bid'a. Kamar da Imam Malik yake cewa, ya zo wurin aikin hajji, yake cewa sai tsaya wurin Zamzam. Ku samu littafin Sheikh Usman bin Fodiyo. Wa waqafa Malikun inda Zamzamin fanada fa qala: ya ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas, fa ana nadhirun li kulli man hajja hadha albayt wa huwa ala bid'a fala yu'yi nafsahu batila. Yake cewa ni mutum ne, ni ya ku mutane, ni ne Malik dan Anas. Kaga mai magana ya faɗi matsayi ne don a san maganar shi, a san matsayinta, wannan bai da laifi. Yake cewa ni an Maliki dan Anas, saboda suna jin labarin Imam Malik. Sai ce musu ni ne ku mutane, ya ku mutane, ni din ga da kuka gani, ni an Maliki dan Anas. To ga gargaɗi na. Yake cewa duk wanda ya taho aikin hajjin ga ya zarci wannan ɗakin na Allah, fa huwa ala bid'atin, amma yana kan bid'a, fala yu'yi nafsahu batila. Wallahi ga wahala kai ne ga banza, wahala banza da yi inda akan bid'a yake. Kenan Maliki me yake kira zuwa gare shi? Sunna. Sunna ita aikin kiran Imam Maliki, kiran Imam Maliki zuwa ga sunna. A wal khairu kulluhu fil ittiba'i wash sharru kulluhu fil ibtida'i. Cikin waƙar da Imam Malik yana yi, wa khairu umuri ad-din ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i'u. Waƙar da Imam Malik yake yi yana rerawa yana jin daɗin ta. Wa khairu umuri ad-din ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i'u. Yana cewa mahi alkhairin addini abin da yake sunna, mahi sharrin al'amura al-muhdathatul bada'i, abubuwan da an ka haddasa na bid'a. Haka Imamu Malik yake waƙa, waƙa shi kenan ta nishadi. Wa khairu umuri ad-din ma kana sunnatan wa sharrul umuri al-muhdathatul bada'i'u. Wa khairu umuri ad-din ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i'u. Mahi sharrin al'amura, mahi alkhairin al'amura na addini abin da as-sunna. In dai al'amura addini na, amma abubuwan duniya ba, a wanda alamu bi umuri duniyakum, al'amuran duniya ku kun ga sani, kowa yau da yaso inda al'amarin duniya ne. In ka zo shibka gona ka shibka da kaga dama, al'amarin duniya ne. In kana so ka shibka gero, ka shibka dawa, ka shibka shinkafa, in tana yi, in ba ta yi kai a ciki dai, amma dai ba haramta maka ba. Shibka duk abin da ga dama. In ka zo gidanka wajen abincinka, haɗa gero da wake da dawa, a yi mahura, in ka sha, in ka san kana kwashewa lahiya, a yi mahura ka sha abinka. Ba in dai ka san kana kwashewa lahiya, in ka san ba ta cuta baka. To, duk da ka ga dama. In ka zo rigarka, yi mata aljihu guda ko biyu, ko ma ka ɗinka rigarka ba aljihun, in ka samu kuɗi ka riƙe ga hannu, ba wanda ya ce sai ka rigarka aljihu. Al'amarin duniya ne, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Annabi ya ce ku kuka sani al'amuran ku na duniya yadda za ku gudanar da abin ku. In ka zo gina gidanka, in ka so ka mai koha shidda, in ka so ka mai koha guda, in ka so ka gina babu koha, in za ka shiga ka tsallaka, naka ne, ba ruwan kowa. Allah.
Bai ce ka laifi ba, naka ne. Saboda ka al'amuran duniya ba ku da doka gare su, kowa ya yi da ya ga dama, amma addini ba a tabawa, ba ragi ba ƙari. Yanzu Allah ya bar shi haka nan za kai ne in kana yi ne, in ba kai ne ko kaka taba shi. Shi addini bai karɓar gyara, bai karɓar ƙari, ba kuskure ma ga addini. Duk abin da yake na addini na tauƙifi ne, sai ya da an ka bari, sai da annabi ya ce saboda Allah ya ce. Allah ya shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الناظر بعين الاعتبار إلى أحوال الناس قبل ظهور الإسلام يرى عجائب وغرائب من الجهالات والظلمات التي أضلت الكثير من طريق الهداية والرشاد. فالأصنام تدعى وترجى، ومجالس الخمر معمورة صباح مساء، والظلم مرفوعة رايته، والفوضى، حتى بعث الله محمدا أن حياتهم لم تزل في ظلمات الجهل والفوضى حتى بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم، فأخرج الله به من الظلمات إلى النور، والذل والمهانة إلى العزة والمكانة، فأمسكوا الأمور وآلت الفتوحات والانتصارات، ولم يزالوا في رفعة وعزة بسبب تمسكهم بدينهم. ومع تقادم الزمن بدأ الضعف يدب إليهم بسببهم عن دينهم، ويزداد ضعفهم بابتعادهم عن دينهم. إخوة الإسلام، إن الأسباب التي سببت الضعف للمسلمين كثيرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن أسباب ضعف المسلمين كثيرة، ومن أهم هذه الأسباب بل هو أعظمها، وهو الإعراض عن حكم الله وأحكام الدين وتعاليمه، وبخاصة فيما يتعلق بأمور العقيدة. فكثير من مجتمعات المسلمين قد ترسبت فيها كثير من البدع العقدية فضلا عن البدع في الفروع. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: البدعة إذا دخلت في الأصل سهلت مداخلتها في الفروع، فكم يرى ويسمع ويقرأ عما يحصل في كثير من بلاد المسلمين من الذبح لغير الله، والطواف حول الأضرحة، وتعظيم القبور، والإعانة والتوسل بغير الله تعالى، فيما يقدر عليه إلا الله. حتى كان التوحيد الخالص قريبا في بعض مجتمعات المسلمين. وقد ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن فعل القليل من البدع يؤدي إلى فعل الكثير ثم يشتهر أمره. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.